Hafsa bayan rabiyar nan ta iya tsara girki mai mugun daɗi.
Dama na ce ma za ka yi farin ciki in ta girki kacce.
Wallahi haka ne, baki ƙarya ba. Abun mamaki yau akuya da hancin kure.
Yallaɓai, duk wanda ya saba to ƙalubale zai jure.
Ke ashe da tsumanta saura kaɗan na sata ta tsere.
Ka gani?
Karɓa riƙe wannan iya batun da girki ya yi mun daɗi.
Hey, Alhaja, wannan duka namu. Ha, na gode Allah, na gode Allah, bari in taka rawa o.
A'a, a'a, to, Allah Iyabo. Hadda rawa?
Thank you, thank you, sir. Thank you, sir. Oh.
A ba komai Iyabo, je ki ƙaro mana abincin ma.
Okay, sir.
Nawa ne albashin da duk wata kuka yi zambata?
70,000 ne in an haɗa da na mota.
Zan riƙa bata 100 cif cif dan na ga ta cancanta.
To Allahu ya saka, mai gida kana ƙaunata ba wai ba.
To Allah ki ɗauko min ajiyar ran nan da na baki.
To bara in tashi, ka san tana can ɗaki.
Yau wato hanzarta, kin san yau zan shiga aikin. Hoppa sallema, Hafsatu ko sai na ɗauke ki.
A'a, ka bar ni kawai in motsa jiki, hakan na ƙara min ƙarfi.
Sannu, sir.
Illa bai ga abincin da ka ce in kara.
To zauna ki ci wannan iya bakar abarki da yunwa.
Na ma cika dai yallaɓai, sai an jima sai in kara.
A'a, iya baki ƙara, kin san nan gidan ba yunwa ba wai ba. Yawwa. Shin ta baki ɗakin da za ki zauna ko in baki?
Ta ce za ta bani sai na gama masu aiki.
Abin mamakin iya bakin kware gun girki.
Thank you, sir.
Fara'a ga tsafta komai na ki ya bambanta ba wai ba. Allah bai rabiyar nan kin yi daban. Ga ki shar abinci.
Mai gida yaya haka, shin mene kake zance ne?
Ba komai. Karin magana na yi wa iya ba sai ta gane.
Babu abin mamaki, ai dole ne fa ta gane. Ka san ita ɗin a arewa aka haife ta, a nan ne ta girma.
Au to, ko da na ji. Amma duk da haka zan ci gaba da koya mata saboda ta kware sosai.
To ga ajiyarka, sai ka dawo baban Abba.
Insha Allahu yau dai zan saya maki goba.
Ni ɗin ba akwai labari in dai ka samo mini gwaiba. San baka takwaitin da na daɗe ban baka kalar shi a dacen ba.
Allah!
Sosai yallaɓai.
Ai ko yau duk inda zan samu gwaba sai na samo ta. To shi kenan za na wuce a sai na dawo.
To Alhaji, Allah ya tsare a dawo lafiya.
Iyabo, da daddare me za a dafa mana ne?
Èmi ò mọ̀. Yallaɓai, abin da kuna so shi sai in dafa.
To maman Abba, ki faɗa mata me na fi so da maraice yayi.
Kar da ka damu, za na faɗa mata komai za ta dafa ma.
To ni na wuce sai na dawo.
To Allah ya tsare.
Ó dàbọ̀, sir.
Ke ba na daba sunana ba fa. Mai jamfa nike, mai jamfa, kin gane?
Na ce a dawo lafiya o.
Auto shine na dabo. Mu a nan sunan mutum ne.
Yallaɓai kenan, da alama dai sai ka iya yarbanci. Matuƙar Iyabo tana gidan nan.
Ke kin ga laifina? Banni in koya saboda tsaro. To, ni na wuce. Sai na dawo. Da Allah a kula, Hafsat.
To yallaɓai, Allah ya tsare.
Amin ya albarka.
Wato abin nan amkin ga. Na manta waya ne, amma ga ta nan na ɗauka ba wai ba.
To Allah ya tsare.
Amin amin, yawa sai na dawo. Yabbun kwakwafi ta shiga ciki amma sai da ta fito saboda dai a samu ido. Tirka shi, anya za a zauna lafiya a gidan nan kuwa? Da alama uwar gida ta ɗebo ruwan dafa kanta, dan na ga mai gida na kyarkyara. Ta ɗaya ɓangaren kuwa dan dole ne ya kasa ya tsare, ko me yake jira? Oho, da ni da ku mu haɗu a talala kashi na 31 domin ganin yadda za a kwashe. Sai dai idan wannan shine farkon shigowar ku channel ɗin Mai Jamfa TV, don Allah a danna mana subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun ayyukanmu da mun ɗora. Mun gode masoya.